Gare ka ne. Yaban da kake masa, kalmomin da kake faɗa a kansa na so, kana da kambun baka baka sani ba. Uwar yadda take gwada sansa, yadda take hiransa a wajen ƙawayenta, bata sani ba tana da kambun baka. Ƙawayenta yadda suka ga kuna son ɗan, hasada ya zo ya ɓata ɗan. Aka ce to sai ka nutsu ka zauna. In ka zauna sai ka yi amfani da hadisin nan na cikin Kitabut Tauhid da wani sahabin Annabi Muhammad yana wanka, wani sahabi ya ga bayansa ya burge shi, ya masa kyau, ya yi magana ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ya zo gare shi, ya ce ya ɗauki ruwa ya yi alwala, aka ɗebi ruwan alwalan aka ba shi ya yi wanka, Allah ya warkar da shi. Aka ce to ka fara daga cikin gida, ɗanka in ya gallabe ka ya fika, ya ƙi abin da kake so. Hanya ta farko shine, kuma alaman cewa baki ne ya sa yaron shine, suka ce sai ya je ya yi shaye-shaye, ya yi rashin mutunci, ya in yi sace-sacen, sai ya dawo kuma ya zauna ya sa iyayensa a gaba yana kuka, ina cewa a yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba. A gobe kuma ya tashi zai abin da ya fi wannan. To uba da uwan sai su yi alwala, su ɗebi wannan ruwan alwalan. In bakin ana tunanin daga su ne, sai su dinga bashi yana wanka. Wannan shine mataki na farko. Kuma sun ba da shawara lokacin da ya kamata. Aka ce ma musamman lokacin da ya zo kwanciya. To idan aka wuce wannan, sai kuma a je a nemo shih da sidir. Shi ma ana masa da izinin Allah ana samun sauƙi. Amma uban da uwan ake so ku yi ƙoƙari ku zaure, ku daure, ku zauna, ku karanta masa waɗannan ayoyi. Fatiha, Ayatul Kursi, Amana Rasulu, Qul ya, Qul huwa, Falaki, Nasi. Kun ga suna da sauƙi. Ko yaƙi da jahilci mutum yayi zai iya. Muna hira da wani babba a ƙasar nan. Yace malam, mu ba mu samu mun yi karatun addini ba. Yace me ba ranka daɗe? Ce wallahi muna makarantar allo aka tura mu elementary na kwana. Yace kuma su a lokacin su ma wallahi ƴan secondary shan sigari suke. To yanzu ma ai suna sha ko ba sa sha? Yace so ba samu sun yi karatun addini ba. Kuma aka zo aka shiga aikin gwamnati, aka zo aka shiga gwamnati, gashi kuma yanzu an yi ritaya kuma girma ya zo. Nace to ai akwai dama ma yanzu. Nace yanda kake samun lokacin karanta waɗannan jaridu, kana da lokacin da zaka ɗauko malami. Amma ni ban da baka shawaran malami ya zo gidanka ya karantar da kai, ka tashi ka je masallacin anguwanku, malamin ku haɗu da shi a masallaci, ka yi tattaki, karatun zai albarka. Dan Imamu Maliku ya ce ilimi bai bin mutum, mutum ke bin mene? Ilimi. Ya ce na ji daɗi malam, Allah ya saka da alkhairi. Ranan ya bugo min waya ya ce to yanzu zai iya daga sabbi zuwa minal jinnati wan nasi. Na ce to me kai wa malamin? Ya ce wallahi da ya saya masa shadda yadi 10 da. To saboda haka iyayen su zauna su karanta waɗannan ayoyi. Akwai wani addu'a da mai mahimmanci malaman musulunci suka ce duk cuta da abin da ya dame ka, wallahi in ka riƙe shi sai Allah ya shiga cikin gaban al'amarin, kuma sai Allah ya maganin cuta. Imam al-Bukhari ya kawo da sanadi ingantacce, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce mala'ika Jibril ya zo ya samu Annabi ya ce ya Muhammad ishtaqait, Annabi baka da lafiya? Qala, Annabi ya ce na'am. Sai ce zan maka tofi. Allahu yashfi. Mala'ika Jibril ya fayo Annabi Muhammad ku karanta, suka ce duk girman ciwo kai sai Allah ya cire. Ga kuma Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Ga a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lam. To duk ku karanta masa a cikin tazargade da ganyen magarya. In ya kai shekara 100, uwan zo ki sa shi a gaba, ya ce wallahi ba zan tashi ba sai kayi wanka da ruwan nan. Sai dai na ga wani malami a Algeria da Sudan, shi kuma daga cikin tajribansa ya ce in kana son magani na cutar kambun baka da sihir da jinnu ya tasiri a jikin mara lafiya, zuba masa ruwan da suturar jikinsa a jikinsa. Ya ce jiƙa shi. Domin malamai da yawa suka ce duk mutumin da ya shiga cikin ruwan sama na farko ya yi wanka ya jiƙa shi, Allah yana kwaran yadda cutar jikinsa. Ya ce to fahimtarsa ga wancan fikihun maganan, magani na addu'a kuma ba ya je ya yi wanka ba, a jiƙa shi da rigansa da shi, a bari kuma ya ɗauki lokaci ya bushe. Domin duk maganin da aka yi wanka na maganin ice da ake buƙatar wata cuta ta fita a jikin mara lafiya, ana buƙatar kana wankan ka bari sai maganin da ruwan ya bushe.
Ko ruwa ne ka karanta ayar Allah, Fatiha, Ayatul Kursiyu, da niyan Allah ya warkar da kai, ba a so kana gama wankan ka bari ruwan ka sa tsumma ka goge, ka bari ruwan ya bushe a jikinka. To ayi ma yaron haka. To sai suka ce kuma ga wani magani, duk cuta. Mutanen Yemen suna ce masa Ar-Ridaf, Algeria suna ce ma wani waje kuma At-Tiryaq, At-Tiryaq biqafin. Kai. A yanzu masu kunne muke magana, yanzu zauna. Matso nan. Tsugunawa za ka yi, karkafi na tsayi kuma. Wani kunne ne baka ji? Ya shiga? Ya shiga? Sosai?
Yanzu ya shiga sosai.
Ya shiga? Sa yatsanka ka dinga girgizawa sosai da bismillah. A haka, haka sosai. Sosai fa. A'a, kai kuwa ka sa yatsan ya shiga ciki mana. Yawwa, jazakumullahu khairan. Wa bikra khabira samina, khabira samina saleh. Da jiyo. A karka cire mana. Ita girgiza haka. To girgiza shi, ita girgiza, ita girgiza, ita girgiza, ita girgiza. Zare da bismillah. To sun koyar da kunnen, karka cire yatsa. Jiyo haka. Girgiza, girgiza sosai. To zare da ƙarfi da bismillah. Ya buɗe? Ya ƙaru? Sake girgizawa. Kawa sake samu hannunka. Ba ka girgiza kunnen yadda ya kamata ne. Kalla. Ba haka ba, ka tsaye da yatsa ne. To jiyo kunna. To jiyo kunna. Girgiza sosai. To zare. Ya buɗe? Ya buɗe? Yana ƙaruwa? Ya fi da? Alhamdulillah. To je ka zauna. Sai kamaraman ɗinmu ko? Kai ma tasowa za ka yi. Share kunnen zuwa jimawa ka ji ya buɗe ko bai buɗe ba. To, wanne kunne ne? To jiyo. Kuntawa za ka yi sosai, kamaraman. Ya shiga? Ya shiga? Ya shiga? To sa yatsa kai ta girgizawa. To kalle yadda ake, kalla. Duba ka ga yadda ake. Kalla ka gani. Baba fa? Kai ido ne baba? To koma gefe baba, za a sama. A nan da ka zauna baba. To jiyo kan, kar ka zare. To girgiza. Kalla ka ga yadda ake. To zare. Daga aji yadda ake. Ya fi da? Rabon da ka ji haka ka kai kwana nawa? Alhamdulillah. Ka ga yadda ake, Allah gafarta. Ya buɗe? To dawo.
Na daɗe ban ji su haka.
Ka daɗe baka ji yadda ya haka ba? Alhamdulillah. Ya shiga? To sake mu ƙara ƙarfafa da'awa irin ta Annabi Muhammad. Abinda muke roƙon Allah muke fata shine yanda missionary suka bi anguwanni da garuruwa, suka halakar da mutane, suka canza musu addini akan magani, to mu kuma a cikin masallatai muke so mu dawo mutane da aƙida irin ta Annabi Muhammad. A zo da magani. Wannan maganin malamin, abinda kullum nake faɗa shine ikhlasinsa da tausayinsa ne Allah ya sa albarka wa abinsa. Na samu mutumin da ya ce min shekaransa 20 kunnensa bai ji. Amma ku gane fa, wanda baya magana kurma, wannan maganin ba zai iya masa amfani ba.
Ana magana mutumin da yana magana yana ji amma kunnan ɗaya baya ji ko kunnan baya da ƙarfi. Yanzu kamar amma da ba kana ji kana magana ba, amma yanzu kunnan fa ya buɗe. Saboda haka kar mutum ya je yana da ɗa kurma ya ce zai buɗe, a bamu da iko akan haka. An fahimta? Saboda babu abin da bai son yaudara da ƙarya a duniya kamar karantarwar sunna. An fahimta? To wannan daga cikin abin da malamin ya yi amfani na mukhawwanat na wannan maganin abubuwa ne guda shida. Akwai za'afaran al-asbahani. In ka je Saudiya kilo ɗinsa ya kai $200. Kilo ɗaya. $200. Naira 47,500 so biyu da rabi, so biyu. Sannan na biyu akwai misk abyad, farin miski asliyan. Akwai kuma aswad misk. Sannan kuma akwai ma'uwardi, akwai zamzam. Waɗannan su yi amfani da su. Zai baka mamaki ce Allah to bin annabi ai shari'a ne, to yadda da maganar manzon Allah ma ai waraka ce. Aka ce wallahi habbatus sauda kadai tana warkar da cutar glaucoma. Wannan maganin kuma yana rage pressure na cutar glaucoma. Dan yanzu a cikin nan akwai wanda baya gani sosai, ko yake gani hazo-hazo, ko kuma in zai karatu sai ya sa tabarau, ko idan na kaikayi, ko yana ruwa. Ya koma can kalla yadda zaka musu haka zaka sai ka yi haka. Rufe idan kar ka buɗe. Duk wanda aka sa masa zai rufe. Ka gane? Saurara. Sannan ni zan ce musu su buɗe, sai a yi haka. To buɗe. Idan ka ya canza? Da da ya zo ne fasiki. Alhamdulillah, to je ka ungo. Karba. Karba. To sai ka sa ma su nawa ne? A ku yi haƙuri, abun ba duka za mu yi ba, lokaci muke duba. Ga dattijai mutum huɗu, sai kuma a samu guda huɗu a nan. To ya zagayo ta baya. Ina yake? Ya zaga ta baya. Ya zo na kar mu yawa. To sai waye kuma kai me idan yake yi? Ha? To zo nan. Kai kuma fa? To zo nan. An samu uku. Kai kuma fa? To zo. To je ka fara sa musu. Toilet paper kuma za mu nemi wani ne ya dinga. Kai kuma zo ka karɓi toilet paper ka dinga yanka musu kana ba su. Amma nan gaba kar a yi amfani da wannan toilet paper ɗin. Yana da ƙura, zai sa ƙura a cikin idon. A fara daga ashabul yamin mana. La bi ashabi shimali ya shek. A jiyo ka gani, jiyo ka gani, kawo ka gani. Nan za ka kama. In ka juyo shi haka sai ka kama nan, sai ka ɗan danna sai ya fita da sauri. In ka riƙe can sama ba zai fita ba. Bai ɗugu ba, ƙara. To sa ɗayan ma. Kar ya buɗe idon fa an sa. To kar ya buɗe idon. To sai dattijan nan shi ma a sa masa. Eh, a kai za ka goge musu idon yadda aka goge. A tsaya tukunna sai an ɗan jima kaɗan. Ba a matsa idon, ɗan sake shi ake yi.
To goge mu wannan. Yanda aka goge ma haka zaka goge. Sharewa sosai, a sharewa sosai, ka goge sosai. To ba shi ya mutsike idon sosai. Ya mutsike sosai, ka tabbata ruwan ciki yawwa. Allah gafarta, ka daina buɗe idon, ka daina buɗe idon. Yawwa. A'a, ba a buɗe idon. Insha Allah. Yawwa. Sai ka tsallaka can. To wanda ya goge idon sai sa. Oh. Sai ku share, shashare musu. To ya isa ka share. To buɗe ka gani. Ya canza? Ya canza? Alhamdulillah. Ya fi da? Ni fari ne ko baki? Ha? Allah rawi da ya ce ba wankan tarwaɗa. Ya ce baki baki ne. Kuma gaskiya ne wallahi. Kar ka buɗe fa yaron nan. Duk sosa idan da kake ba za a sama ba. A ya kama murza idan ne ba za a sa ba. A dattijan na an share musu? Eh, shi ma ya share wannan. Ya canza baba? Eh, a goge idan. A share, a rufe idan a share. Yawwa, a buɗe idan yayi? Ya canza baba? A to, ba a sa yadda ya kamata ba ne, kuma da aka sa baka goge sosai ba baba. Allah gafarta, dawo ka sake sawa baba. Ina ganin ayi a gurguje lokaci yayi. A malam mun ci lokaci. In aka sa ba a buɗe idan, za a rufe idan sai a goge tukunna. Malam an ka sa ka dawo ka sa wa baba tukunna. To gogoge mu waɗannan idan, a goge musu sosai. Yawwa, ba shi tishu ɗin kuma ya goge da kansa. Yawwa, gashi nan. Yawwa. To a goge masa yanzu, ya goge sosai ya mutsike. Mutsikewa baba, mutsikewa sosai. Yawwa, sai ɗayan ma. Yawwa, to sai a buɗe mu gani. Ya canza? Amma ya fi da. Yanzu da kana gani na? Za a ba da murfin in an gama. Malam, wannan an so an yi darasi ɗalibai mata a basu, su ma nasu ne. Insha Allah. Za a kawo murfin malam, sai a bari insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Na'am. Daga cikin abincin da ya kamata ɗan adam ya ci, daga cikin abincin da bai kamata ya ci ba. Na farko, idan mutum ya kai wasu shekaru ya fara jin ciwon ƙafa da ciwon gwiwa da nauyin kafaɗa, ana buƙatan ya rabu da cin nama, ya rabu da cin kifi, ya rabu da cin hanta da ƙoda, wake ma ya rabu da shi, kuma ya daina cin biredi, kuma abu mai zaƙi ya rabu da shi. Sai ya dinga shan ganyen mangwaro da safe da yamma. In ya sha na sati 2 zuwa wata, in ya ji ya daina cin ciwon, sai ya dawo ya ci gaba da ciye-ciyensa. Amma ganyen da aka fi so ka sha shi shine parsley. Yana maganin ciwon ƙoda, yana maganin ciwon ƙafa, kuma yana fasa tsakuwar da take cikin ƙoda. Kuma ba a so mutum in dare.